Abba Gida Gida ya ba wa su Babiyana kyautar iPhone 12. G-Fresh ya zuga Sudais ya ci gaba da soki burutsu a TikTok. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine Abba Gida Gida fa ya ba wa su Babiyana kyautar iPhone 12, inda ƙawayenta su ne suka samu wannan kyauta. Lalle akwai wani abin da aka gudanar a jihar Kano inda aka samu halartar 'yan jam'iyyar NNPP, inda su dai ƙawayen Babiyana da suke cikin wannan tafiya sun samu wannan kyauta ta iPhone 12 da kuɗi har da cek. To sai dai ita Babiyana da take kowa ya san cewa tafiyar Gawuna take, ba ta samu wannan kyauta ba, inda ta fara raɗe cewa fa za ta koma jam'iyyar NNPP din. Lalle Abba Gida Gida ya kyauta, inda aka yi wani event inda ya yi wa waɗannan 'yan jam'iyyar tasa 19 ta arziki, ya raba musu iPhone iPhone da sauran kayan content creation. To sai dai mu yaba wa gwamna, Allah ya saka, sannan kuma waɗanda ba su samu ba su yi ƙoƙari su je su yi participating a wannan program. To masu sauraro, ku gane idan ku.
To gashi nan dai romo ya sauka. Daga gwamna, yauwa, Abba Kabir Yusuf, gwamnan da ya fi kowane gwamna a Najeriya aiki. 12 Pro Max, bara in juya muku ku ga ayyukan alkhairi.
Ga kuma cek nan.
Ga cek nan na kuɗi.
Gaskiya yau kuna cikin
Ga power bank.
Gaskiya kina ji nan da Takalmi ke kawai ni wanci cire wutar gwamna.
Yauwa. Kun ga tripod.
Alkhairi ai mu tsakanin mu da mai girma gwamna, wallahi sai dai godiya.
Muna muku congratulation, mu dai 'yan jam'iyyar mu dai shiru. Tare dai muka fara da ke, amma ba su da zuciyan yi. Babu. Tare dai muka fara. An romo.
Yanzu ai muna nan muna sharɓar
To Allah ya ƙaro romo.
Allah ya sa su ma na ku su yi koyi da
A'a, mu dai ko namu ba su yi ba, gwamna ya rinka tunawa da mu, ko ba gaskiya ba.
Kowa ya riƙe nashi.
A'a, yaya, ba na son hasada. Ba na son hasada. Nuna musu cek ɗin nan su gani.
Kowa ɗan ɗaya gashi.
Cek ɗin yana ƙasa.
Ki manta ke siya mana.
Ni nawa duka zan riƙe guda biyu. Duka zan haɗa guda biyu in riƙe in yi haka haka.
San gwamnati.
A san gwamnati nike yi duka.
To gashi nan, masu ganin cewa gwamnatin Abba ba ta komai, ga komai nan a gaban ku.
Tana nan ko tana yi kun haka ma duk tana yi.
Don haka a bawa Abba Kano.
Amma bari sun magaji sun bari.
Yauwa, na ce a bawa Abba Kano, Gawuna ya zo su haɗe, in sun haɗe aka yi second tenure sai ya koma Kwankwasiya sai a bashi. A a a a, ba na hannu, ba na ga 12 Pro Max, ba dole ba. Romo, a ci gaba da lasar romo, nuno certificate. Wannan ai ko aiki zaki nema da wannan certificate ɗin, yaya. Billahi lazi.
Ko mu a iya wannan ma mu.
To yaya, ko dai aikin local government ai ya kamata ku nema mana, yaya.
Za mu duba ne mu dan nema mu dan watsa kiyaye ai da amana tsakanin mu gaskiya.
Babu damu.
Na ga kin samu wani abu.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine G-Fresh Kano State Material ya zuga Sudais, wannan dai sabon yaro da ya fito a masana'antar TikTok, inda ya zuga shi kan cewa ci gaba da yin soki burutsu, kare kuskure ya tsaya. Lalle wannan zigi da G-Fresh ya wannan yaro ya zo biyo baya ne tun bayan da mutane suka fara zagin Sudais kan abubuwan da yake baya kyautawa, ya daina biye wa 'yan TikTok, ya je ya karatu. Waɗannan shawarwari dai to da suka bankaɗo zuwa masana'antar TikTok ɗin ne G-Fresh Kano State Material ya fito duniya, inda ya bayyana wa cewa yana goyon bayan 100% abin da Sudais yake yi, saboda babu wanda zai taimaki uban Sudais ko kuma ya bashi wani tallafi, dole sai ya shigo duniyar soki burutsu. To shi sa G-Fresh ya ce Muhammad Sudais ya ci gaba da ba wa mutane wuta, ya ci gaba da baza wuta. Dama ya bayyana cewa sai ya ajiye iri kafin ya bar TikTok. To ga sunan sun fara zuwa. To ma sauraro, ga dai faifan bidiyon ku gane idan ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Ba masara a gidanku, amma ka sayo 'yar hayya hayya shawarma. Matanka ta tambaye ka kuɗin anko, ka bata 5,000, amma ka tura wa 'yar bara jawu 30,000 ta sai data. Haba 'yan maza, haufa. In kun san da wani ke ku sami a comment section, ni ne naku Muhammad Sudais.
A jama'a, dan Allah ku mun tagging na a G-Fresh Alamin. Yanzu ku duba gani, G-Fresh ba duk duniya yaro guda ɗaya ya haifa. Yaro ɗaya tollin tol ya haifa. Wato Allah yana da hikima da yawa a cikin lamarinsa. Inda yanzu ka duba dan da guda ɗayan da ya haifa ma ya fito haka. Wannan yaron idan ya samu shekarun da G-Fresh ya samu, ba ƙaramin addaban duniya wajen zai yi wajen iskanci ba.
Yanzu ku duba, an ce kyau dada mai gaji sana'ar babansa. To yanzu duk da haka, yanzu sana'ar G-Fresh wajen shashanci da iskanci ba abin da yaron ka ya kamata ya gada bane. Dan Allah ku yi tagging na G-Fresh ya zo ya ɗauki yaronsa a cikin wannan social media nan. Wannan yaron idan ya girma a cikin wannan al'amarin nan, ba zai taɓa yin abin.
Sabon ɗan soki burutsu. Ina alfahari da ɗana Sudes. Eh, Muhammadu Sudes, sabon ɗan hayya hayya, sabon ɗan soki burutsu. Dama mun yi wa duniya alkawari sai mun haifi iri, kuma irin ma sai mun ɗora shi akan hanyar soki burutsu. Hadari har gitsa duniya, hadari ya mutsa duniya, hadari sa gabanka inda kake so. Ci gaba da hayya hayya, me ya faru? Ba wanda zai ba wa babanka ko shinkafa mai tsakuwa ce in bai yi soki burutsu ba, bai yi hayya hayya ba. Saboda haka Muhammadu Sudes, miƙe.
Ana ta yi yayi a comment section, wai me ya faru? Me ya faru? Ji kuna danganta ni da G-Fresh, to ku tsaya haka. Hanyar jirgi daban, hanyar mota daban. Ni fa haka nace ku daina yi hayya da samari, ba ku je ku yi marke ba. Wannan shine, ni ne Sudes naku.
Eh kuwa, eh kuwa, dan uwaka. Hanyar jirgi daban, ta mota daban. Dan uwaka, yana mutsike ka. Bari mu haɗu, yana mutsike ka. Wai ni wannan dan waye, dan uwaka? Dan uwaka, kai dan waye? Wai waye baban yaron ne? Wai waye ba yaron nan waya ne a social media? To jama'a, abinda nake so in ci akan wannan yaran da yara ƙananu, ina wannan mai jan gemun babanta? Ita ma wata karama mai jan gemun babanta. So jama'a, ina son encouraging ɗin ƙananan yara. Wannan abu ne mai kyau yau da ake buɗe wa yaran nan accounts, suke fara social media tun yanzu, because duniya is getting more tighter. The opportunity of the world is getting more tighter. Dole ne ku nema wa yaran ku opportunity na samun damar samun aikin yi tun suna ƙananun su. Ni kai na yaro na Khalid, kwanan nan zan buɗe masa TikTok account ɗin shi. Yauwa, ina jira ya gama wani exam ne. Yauwa, saboda haka wannan yarinyar ma mai jan gemun babanta, ita ma ta ci gaba da TikTok ɗinta. In ta yi aure, har ta girma ta yi aure, ta ci gaba, kar ta taɓa tsayawa. Wannan yaron babansa Allah ya masa albarka, babarsa ma Allah ya mata albarka. Kada ku saurara, kada ku saurara. In kuka fada talauci, ba mai taimakon ku. Yau wannan hayya hayya da soki burutsun nan, dan uwashi, ku bar shi ya ci gaba da yin abin shi. Kano State Material, G Fresh Charlemagne, shugaban yan TikTok na arewacin Najeriya ga baki ɗaya.
Kuna danganta ni da G-Fresh, to ku tsaya haka. Hanyar jirgi daban, hanyar mota daban. Ni fa haka nace ku daina yi hayya da samari, ba ku je ku yi marke ba. Wannan shine, ni ne Sudes naku.
Eh kuwa, eh kuwa, dan uwaka. Hanyar jirgi daban, ta mota daban. Dan uwaka, yana mutsike ka. Bari mu haɗu, yana mutsike ka. Wai ni wannan dan waye, dan uwaka? Dan uwaka, kai dan waye? Wai waye baban yaron?
Na ji kawayen uwani matan Garba. Gaban yan soki burutsu na TikTok gaba ɗaya an kai masa ƙara na. Ni fa haka na ce a daina hayya hayya da samari, a je a yi aure. Amma uwani ta ce a karɓe waya na, kai kuma Garba ka ce sai ka mutu kai na ɓaure ne. Haba Garba, haba Garba, me ya faru? A gaskiya na ji daɗin karamci da wannan bawan Allah ya nuna ni. Da a ce akwai irinsa guda biyar a arewa, wallahi da mu young artist masu tasowa mun ji daɗi. Fresh Alamin Kano State Materials. Allah ya ƙara ɗaukaka legend, ya raba ka da yan hayya hayya.
Amma kun ga wata bakar munafukar ko? Duba ƙananan karuwai ne suke irin wannan comment ɗin. Yauwa, wanda ake ba su Indomie a musu marke. Kun ga abin da ta rubuta? Wai tana magana ne wai akan matata. Wai ya ba me ya baki abinci kina ci yana ta barikinsa. Wallahi wallahi da kin san rayuwata ta gefe da baki mun wannan sharrin ba. Ina ta bariki na, to ni busy na ma kai, ni wasu tallukan da ayyukan na ma bana iya yin su ma. Ni bana kwana waje fa. Bana to matan da mazan su suke tafiye tafiye ma, suke yin watanni ma suna nan suna jiran su. In dai su yan aljanna ne, sun san abin da suke yi, suna nan suna jiran su. Amma ke, you thinking wai ina ta bariki na, ke kin san me bariki? Kun ta rayuwa wai a posting take ko rashin posting? Wannan ko mata aure ce ma, daga ganin ki karuwa ce, dan uwa ki. Kun zata wai ku dinga wai wani shiru, ko mutum ya dinga wani nannokewa, ko mutum yana wani mammatsewa, ko mutum yana wani babbata rai.
Wai ai shine yana da kamun kai, yana da tarbiyya. Eh, dala gafara can, dala gafara can, dala gafara. Ba wanda ya kai ku munafurci a wajen marke, ba kwa sa pant, kuna yawo su kuikui su kukui kukui duwawu kamar tuwon semo, 'yan banza shegu.